All those people who are distorting the master plan of Abuja, too bad, too bad.
Ga waɗanda suka lalata taswirar tsarin birnin Abuja, abun ba kyau.
It will go down.
Na ce ba kyau. Idan har ka san ka yi gini a inda bai kamata ka yi ba, za mu rusa gidanka. Babu shakka za mu rusa shi. Ko kai minista ne na kowace ma'aikata, ko ambasada ne, idan dai ka san ginin ka ba a kan tsari yake ba, to gashi can ya yi ƙasa, don sai mun rusa shi. Duk ma wanda ya san an bashi wani wuri da bai kamata a yi gini ba ko filaye mallakin gwamnati, shi kuma ya je ya gina, to za mu ƙwato filayen ko ma wane ne aka ba su. Idan ka san ka amshi fili ko ka san wani da aka ba fili mallakin gwamnati, an je an gina ɗakin cin abinci ko wani abu daban, to ya san da sani cewa mu ba za mu lamunci haka ba. Idan mahaifinka ya yi hakan ma, to muna baka haƙuri. Idan ɗan uwanka ne ya warci filin gwamnati, to ya san da sani, na ma nanata, ya san da sani.
And those that government are giving C of O land, allocated land to them, they refuse to develop and use that they are becoming land speculators.
Sannan duk wanda ya san gwamnati ta bashi takardar mallakar wuri ko fili a Abuja, amma ya ƙi zuwa ya gina wurin, ya zama matattarar ɓata gari. Nan ma za mu soke wannan shaidar mallakar. Don menene gwamnati za ta baka fili ka gina, amma ka ajiye shi? Filin da aka baka kan ₦200,000, amma ka tsaya jiran riba ta wajen ₦200 miliyan zuwa miliyan 300? A ina ka taɓa jin an yi haka? To za mu ƙwace filayen, mu ba waɗanda ke da burin ginawa, kuma cike da jan kunnen cewa duk wanda aka ba shi ma ya gina shi cikin lokacin da muka ƙayyade masa.
If you are part of those who have been getting such land, it will come back to us. Those of you who also have refused to pay your ground rent, down pay, non-payment.
Sannan idan kana daga cikin waɗanda aka ba fili kara zube, to za mu ƙwace shi. Sannan ta fuskar waɗanda ke ƙin biyan haraji, su ma ba za mu zura masu idanu muna kallon su haka nan ba.
At the end of the month,
Ba mu ma buƙatar sai mun rubuta muku cewa ku biya. Kada ma ku biya ɗin. Alal misali, mai gidan da ya zuba mutane a gidansa na haya, baya buƙatar ya tuna musu su biya kuɗin haya idan wata ko shekara ya zo. To haka mu ma ba mu buƙatar mu tunasar da ku, saboda duk kuna sane. To ai a Abuja ma yana daga cikin hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga mutane su riƙa biyan haraji yadda ya kamata.
Whatever you call it. The media, you can say anything you want to say against me, you have no business. I have thick skin here. That when I'm working, I don't hear.
DW Hausa, Hausa, Hausa.